Assalamu alaikum warahmatullah. Yau ne kajinmu suke cika sati ɗaya, kuma mun cire musu jarida. In za a sa dust, zan ƙirga su a tsanake ku gani in Allah ya yarda. Ake sa ma kaji dust in suka kai sati ɗaya, saboda in suna ƙanana jarida ya kamata ka sa musu, domin ka sa musu wannan dust ɗin, to suna ƙanana za su iya ci. Dole mu lura da wannan. To shi yasa a farko sai mu, in suka yi wayo yanzu ba za su ci dust ba ko da ka sa musu. To yanzu za ka iya sa musu dust, kuma dust ɗin a tabbatar da ya bushe, kuma bushewa mai kyau. A tabbatar da in akwai warin mai a jikin shi na katako, injin oil da ake sawa baƙi, a tabbatar da shi ma ya bushe, ya yi ƙarau-ƙarau. Ku ci gaba da biyo mu. Sai sati ɗaya zan ɗan ɗaga musu drinker, saboda amfanin ɗaga drinker nan shine kar su dinga zuba dust ɗin cikin ruwa, kuma sun yi wayon da za su iya su sha ruwa daga inda na ɗaga musu drinker. Shi yasa in suka kai wani stage sai mu ɗan ɗaga drinkan kaɗan, insha Allahu daga haka za su iya shan ruwa babu matsala. Zan maida musu da abin abincinsu wannan kafin mu kai ga canza musu wani. To yanzu za a yi counting insha Allahu. Guda 45 muka sa, kuma suna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu zan fara counting: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kun ga na yi tsintuwa, na tsinci crossing na Noela. Kun ga gashi a ƙafa, shi crossing na Brahma. 8, 9, 10, 11. Wannan ya girma sosai. 12. Kun ga duk da haka suna ɗan caccakan dust ɗin, amma ba za su ci ba. 13, 14, 15, 16, 17. Kun ga sun yi wayo, za su iya shan ruwa da kansu. 18. Sun ji su a sabuwar duniya. 19, 20. Allah ya muku albarka. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Alhamdulillah, sun shiga, sun cika. Allah ya sa musu albarka. Ku ta bibiyan mu a tashan Gonata don ganin yadda za mu yi ta tafiyar da kajin nan ɗaya bayan ɗaya. Kuma insha Allah in sun kai kwana 10 za mu yi musu vaccine. Za mu ci gaba da nuna muku abubuwa in Allah ya yarda, kuma ku kasance da mu a cikin shirin Gonata.